Idan aka ce matsalolin ƙwaƙwalwa, ba wai sai mahaukaci tuburan ba. Akwai ƙananan ƙananan abubuwa waɗanda dukkaninmu, ko kuma in ce mafiya yawan mu, suna yin su ba tare ma sun san cewa a matsaloli ba ne ba, wanda kuma dukkaninsu suna daga cikin abubuwan da akan iya a kaiwa asibitocin matsalolin ƙwaƙwalwa kuma ana iya magance su. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi magana ne akan tic disorder. Wato tic disorder, kamar yadda Diagnostic and Statistical Manual of Mental Illnesses, wato DSM-5, suka faɗa, shine mutum ya ɗabi'antu da yawan yin wani motsi ko furta wani furci, wanda kuma wannan furcin ba shi da wani muhimmanci a cikin verbal ko non-verbal communication skills. Yadda mutum ya ɗabi'antu da wannan abun, ko kwatancensa za a yi, za a iya kwatanta shi a matsayin mai yawan yin abu kaza ko mai yawan furta wani abu kaza. Wato idan mutum yana da irin wannan, ana cewa yana da tic disorder ko kuma Tourette syndrome. Kamar yadda definition din ya nuna, abin ya rabu gida biyu: akwai wurin furta kalmomi, akwai kuma motsi. A ɓangaren motsi akwai irin su simple tic. A ƙarƙashin simple tic shine kamar mutum ya zama yana yawan kikkifta idanu. Akwai wanda zaka ga idan yana magana ko yana cikin mu'amala da mutane, sai ga yana yawan kikkifta idanu, kuma wannan kifta idanun baya cikin non verbal communication skills da ake buƙata, ta yadda ko kwatancen shi zaka yi, zaka iya cewa wani mai yawan kifta idanu in yana magana. So yana cikin motor tic, wanda ake kiran shi da suna simple motor tic. Ko kuma yawan shakar hanci, kamar irin yadda yara suke yi idan mutum yana jin alamun majina baya son ya je ya face, sai mutum ya dan dinga irin yana dan shakar hancinsa kamar yana son mai da majina ciki. So akwai wanda wannan abin shi ma yana zame masa ɗabi'a, ko yana jin majina ko baya jin majina, yana mu'amala da mutane sai ga yana yawan maimaita shakar majina. Shi ma wannan yana cikin simple motor tic. Kamar yawan jujjuya wuya, wani yana cikin mutane kawai shi kadai zai ga ya dan motsa wuyansa haka ya kowa motsawa, shi ma ana ce masa simple motor tic. Kamar kuma yawan gyara kafada haka kawai, mutum ya ta gyaran kafada babu dalili, shi ma yana cikin simple motor tic. Akwai kuma a complex motor tic, wanda shi kuma yana haɗar da muscle sama da guda ɗaya, kamar kana magana kana yawan taɓa mutane, taɓa mutanen da ya wuce yadda aka saba a non verbal communication skills, ya zamanto wanda yake zaka hira da mutum ma kana jin kamar har baka son yin magana da shi saboda yawan ka hannunsa yana taɓa jikin mutane. Kamar kuma irin yawan shafa ƙeya, mutum yana magana kamar mara gaskiya ya ta shafa ƙeyarsa ko yana shafa kansa, shi ma ana ce masa complex motor tic. Kamar akwai wanda yana kai matakin da har juyi yake yi, kamar zai je wani guri, maimakon ya shiga gurin straight, sai ya ga sai yayi kamar wani dan shatale tale, yayi kwana ya shiga gurin, shi ma wannan ana ce masa complex motor tic. So wannan kaɗan kenan daga cikin ɓangaren abin da ya danganci motsi. Haka kuma a ɓangaren furuci, shi ma yana rabuwa kala-kala. Akwai simple phonic tic, su ne wanda mutum yake yin kamar yawan gyaran murya. Akwai wanda yana magana shi shi kadai sai ya dinga yawan gyaran murya haka. So yawan gyaran murya a cikin magana, ta yadda yawan gyaran murya yana interrupting din normal communication skills, so shi ma ana ce masa simple phonic tic. Kamar yawan tari, akwai wanda yana magana ya ta tari, da ya dan fara magana sai ya riƙa tari, so shi ma wannan alamu ne na simple phonic tic. Sai kuma wani yana cikin magana sai ya dan yi ƙasa da murya, sai ya dan faɗi wani abu haka kamar gunguni gunguni, shi ma ana ce masa simple, I mean simple phonic tic. So bayan shi kuma akwai complex phonic tic, shi kuma shi ma ya dan wuce adadin kamar yadda simple yake, kamar irin wanda in yana magana da mutane, a cikin zancensa za a ga ya ɗabi'anci da yawan maimaita wani sentence ko kuma wani phrase, kamar wanda zaka ji yana magana yana yawan maimaita cewar wato ainihin abu kaza. In ya ɗan yi magana kaɗan sai ya ce wato ainihin ko kuma ainihin waton. So shi ma ana ce masa complex motor tic. Kamar wanda in yana magana shi ma zai riƙa cewa kana ji na da kyau, duk bayan kalma ɗaya, kana ji na da kyau, abu kaza kaza, kana ji na da kyau. So shi ma ana ce masa complex phonic tic. Kamar da Turanci akwai masu suna cikin magana da duk kalma ɗaya sai an ce "you know, you know", irin wannan shi ma ana ce masa complex motor tic. Kamar irin sa "I assure you", kalma ɗaya, "I assure you" kaza da kaza, "I assure you", ko kuma "are you with me", da ire-iren wayannan kalmomin. So duk irin wayannan abubuwan suna cikin abin da ake kira da suna tic disorder. Amfanin kawo irin wayannan abubuwan, kamar muna ƙoƙarin wayar da kan mutane ne su gane cewa idan aka ce matsalolin ƙwaƙwalwa, ba wai sai mahaukaci tuburan ba. Akwai ƙananan ƙananan abubuwa waɗanda dukkaninmu, ko kuma in ce mafiya yawan mu, suna yin su ba tare ma sun san cewa a matsaloli ba ne ba, wanda kuma dukkaninsu suna daga cikin abubuwan da akan iya a kaiwa asibitocin matsalolin ƙwaƙwalwa kuma ana iya magance su. So waɗannan su ne misalan simple motor tic, complex motor tic da kuma simple phonic tic da kuma complex phonic tic. So idan mutum ya zamanto ba abu ɗaya guda ɗaya kaɗai yake yi ba a cikin waɗannan abubuwan, a cikin misalan da muka ba da dukkanin da yawa ɗin nan, wani yakan haɗu abubuwa da yawa, yana yin na motsi ɗin da muka faɗa, yana kuma yin na furtawa da yawa, sama da guda biyu ko guda uku ko guda huɗu. So idan ya zamanto mutum yana yin su da yawa, shi kuma larurarsa ana kiranta da suna Tourette syndrome.
Wato Tourette syndrome. So menene yake janyo waɗannan matsalolin da ake kira da suna tic disorder ko kuma Tourette syndrome? Shine abu na farko, akwai genetic factor. An ce akwai wani genetic mutation da ake samu. Akwai kuma alamunta tana yin running a cikin family, wato idan iyaye suna yi, akwai kyakkyawan zaton a cikin 'ya'ya ko jikoki a samu a wani mai irin wannan ɗabi'ar da su ma suka ɗabi'antu da ita. Sannan akwai biochemical factor, wato abnormal level na waɗansu daga cikin sinadarai da kowannen yana da shi. Masu wayannan disorders din suna da abnormal, musamman irin su glutamate da kuma dopamine da serotonin, suna da abnormal level ɗinsu. Sannan akwai environmental factor. Wanda yake da wannan ɗabi'ar a in most cases ya fi samun yawan maimaita abin a lokacin da yake cikin firgici ko kuma lokacin da yake cikin wani strong emotion. Strong emotion a nan ya haɗar da farin ciki mai yawa ko kuma bakin ciki mai yawa. Za ka ga sanda mutum yake cikin farin ciki sosai ko sanda yake cikin bakin ciki sosai, ya fi yawan maimaita wannan abin, ya fi a bayyana sosai. Haka kuma lokacin da mutum yake jin yunwa sosai, shi ma ya fi a yawan yin wannan abin. Sannan a bincike ya tabbatar da cewar waɗansu daga cikin masu wannan abin a rayuwarsa a baya sun taɓa samun head injury. Wato shi head injury ba lallai sai wanda muke kaddarawa da ka gani ka tabbatar shine ba. Ta iya yiwa wani buguwar kai mutum ya taba samu tun a yarintarsa ko a lokacin tasowarsa, ta yadda ya dan altering normal biology na kwakwalwarsa, so yana iya janyo masa irin wannan alamomin na tic disorder ko kuma Tourette syndrome. So haka kuma infections, akwai infections da yawa da suna iya janyo wa mutum, kamar irin su cerebrospinal meningitis da sauransu. So wannan shine.